Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a Zamani Channel TV. A yau zan nuna maku yanda za ka yi creating account a Dash app da kuma yanda za ka yi activating ɗin card naka. Saboda da yawa mutane da yawa na ta complain cewa Android device baya yi, bayan da za ka yi kai activating ɗin katin ka da Android device. To amma abun ba haka bane. Da farko dai za ka nemo tsohon Dash app wanda za ka yi creating account da shi, ka yi activating na account ɗinka da shi, sai ka yi uninstalling nashi, sannan ka yi downloading ɗin sabon Dash app. Amma shi ma sabon ba wai wanda suka recently updating ba. Za ka samu wani version ne daban, version 3.05, wanda shi ne za ka activating na account ɗinka, wanda in Allah ya yarda daga ƙarshen bidiyon nan duk zan ajiye maku link ɗin tsohon da sabon gaba ɗaya. Da farko za ka shiga Dash app ɗinka, tsohon Dash app ɗinka gashi nan za ku gan shi, ga nan a wannan kale. To za ka shige shi, shine tsohon nashi. To za ka idan ya buɗe, bacci dai ka yi register ka, ni na riga na yi register ne, amma nan zan jira shi ya buɗe. To yana ma da matsalar service. Wannan shine sabon Dash app ɗin da na yi installing. Zai baka dama ka yi allow locations, ka bashi duk wani permission da yake buƙata, ka yi allow nashi, sai ka zaɓi ƙasar da kake. I'm from Nigeria, zan cike number, za ka cike full number ka wadda ka yi register da shi a tsohon. A kawai abun da dai za ka yi da shi ne zero farko. Don haka. Yauwa. Dan muna so zai bamu dama za na yi activating ɗin card ɗina. To. Welcome back. Na jiran shi ya wuce. Ya suna da matsalar service. Suna da matsalar network. Yauwa, gashi nan ya wuce, ga nan da ya buɗe dama zai baka dama ka yi maza ka yi updating email address naka kafin su baka dama yin activating ɗin wannan. Wannan to za ka yauwa, gashi nan kamar yadda suke verify your identity, abun da suke buƙata enter ID number, ID ɗin da NIN ɗinka wanda ka yi register da shi, wanda ka yi verification da shi, shine za ka cike kafin su baka dama ka sanya email naka. Gashi nan na sanya shi. To zan sanya email address ina wanda zan yi binding ɗin shi to my account. Wanda ka tabbatar da email ɗin kana da access to shi saboda ko da gaba dai. Gashi nan na samu su dai, ina dai jiran shi ya wuce. Yauwa, gashi nan sun nuna check your email. Yanzu zan koma can Gmail account ɗina, za ni diba message ɗin da suka turo mani, daga nan yi verifying ɗin shi. Gashi nan wajen dole sai dai ka je spam box ɗinka, nan za ka ga message ɗin da suka tura maka. Gashi nan Dash verify your email. Gashi nan kuna gani. Yauwa, idan ka so za ka iya maida shi cikin important message, amma ni tun dai kawai dai verify ne zani, ga nan zanen shi, ga nan na danna yana verifying. Zan ɗan bashi lokaci verifying. Email already verified, ga nan suna nuna. To zan fita, zan koma can Dash app ɗin. Shi nan ana misali. Zan fita kwata-kwata. Na koma Dash app ɗin. Idan ya buɗe za ka yi sauri ka danna ka yi activating ɗin card ɗinka. Tun da dama ka riga ka yi activating ɗin account ɗin, ka verify ɗin shi tun can a tsohon. To yanzu ga nan ya buɗe, sai maza in danna ga nan introducing Dash card. Ga nan kawai zan danna activate. Za ka yi creating ɗin PIN da kake so. Ga nan yana activating. Za ni jira shi ya gama activating da kanshi. Yauwa, ga nan ba su nuna mun wannan ba, amma ga nan daga da ka yi swapping ka da wannan, za ga nan sun nuna virtual card activated. Sun riga sun wannan. To yanzu yanda na riga na yi activating ɗin shi, za ni iya ɗauka shi in je in kai shi a can Paybis inda zan dinga sayan dollars, inda zan dinga kaiwa Binance ina saidawa. Kada ku manta ku danna subscribe. Idan kuna da wata tambaya kuna iya ajiye mana a comment section, kuma idan kuna da wani abu da kuke so, in kai sabon baƙo, sabon zuwa ne, ina fata ka danna subscribe a channel ɗin nan. Kuma zan ajiye maku link ɗin tsohon Dash app ɗin da kuma shi wannan sabon app ɗin. Shi amfanin su, shi tsohon Dash app ɗin da nan za ka yi creating ɗin account.
Sannan nan za ka activate ɗin shi, kai funding ɗin shi. Shi kuma wannan dama a amfanin shi sabon kawai za ka kai activating ɗin katin ka wanda za ka dinga yi aiki da shi, kana zuwa kana sayan dollars da shi. Amfanin shi kenan. Idan kana da waya biyu, kana iya aje ɗaya cikin tsohon cikin gudan waya, sabon cikin wannan. Amma in baka da wayan waya ɗaya kake aiki da ita lafiya lau, kawai za ka iya wannan. Za ka iya in bacin ka gama komi ka yi activate ɗin katin ka, kana iya goge wannan ɗin ka mai da tsohon saboda da shi za ka dinga funding ɗin account ɗinka. Na gode, sai anjima.